Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa jero mana la'anta guda 10 akan wani abu ƙwaya ɗaya ba sai giya, sai kayan maye. An tsinewa mai sha, an tsinewa mai siyarwa, an tsinewa mai dafawa, an tsinewa ita kanta tukunyar da aka dafa, kamfanin shi ma tsinanne ne, kwalbar da aka zuba a ciki ita ma tsinanniya ce, kes ɗin da ya ɗauko shi ma tsinanne ne, motar da aka ɗora ma ita ma tsinanniya ce, gidan hotel ɗin da aka sauke shi ma tsinanne ne. Balle ɗan dako, shi da ma tsinanne ne. Ɗan dakon giya fa, ba kowane ɗan dako kan kalla. Ka a ce mala ya la'anci yan dako, masu dakon giya. To saboda haka kun ga ashe abin yana da hatsari. To wai duk wannan me yasa, me hikimar da yasa shari'a ta tsananta akan kayan maye? Saboda hibzul aqal,